Rana wa Ruqayya, amma Zainab, amma Zainab, wa Ruqayya, amma Zainab, ina so na ga abbana wa Ruqayya, ban gan shi batun
safe har da rana wa Ruqayya.
Da Yazidu ya jiyo kukana sai ya tambayi menene ra'ayina aka ce mai ina so na ga abbana sai ya sa a aje faranti a gabana sai na cewa Zainab ya ummana ba abinci nake su ba, ina babana wa Ruqayya, amma Zainab, amma Zainab, amma Zainab, ina so na ga abbana ban gan
wa Ruqayya, wa Ruqayya, wa Ruqayya, wa Ruqayya, wa Ruqayya, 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 shi batun safe har da rana wa Ruqayya.
Amma Zainab ta nuna
Wanda ya faru tattaunawar al-Imam Sajjad Zainul Abidin da Yazid ibn Muawiya. Al-Imam ya ce da shi lokacin da shi Yazid ya ga al-Imam bayan ya yi huduban nan tasa mashhuriya, mutane suka yi yunkurin za su danko Yazid su halaka shi. To ana cikin wannan yanayin ne Yazid ya ce da al-Imam Zainul Abidin ya nemi duk abin da yake so zai masa. Sai shi ba na neman komai sai abubuwa uku. Na farko, kan mahaifina ka bani shi mai da shi Karbalan hada da gangan jikinsa. Na biyu, idan ni ba za ka banda ba za ka kashe ni, to mata ne nake tare da su, ka nemo wanda zai mai da waɗannan 'ya'yan da matan gidajensu Madina. Na uku, yace akwai abubuwan da aka ƙwace mana na daga kayayyakinmu, su ma a dawo mana da su. A nan ne shi Yazid ya magana, yace na farko dai ba zan kashe ka ba, zan bar ka ka koma tare da matan da ka zo da su. Na biyu, abin da ka ce an ƙwace muku an kakkarɓe muku, to zan ba ku wanda ifi wanda aka karɓe muku. A nan ne al-Imam Zainal Abidin ya ce a'a, ba ma buƙatar wani wanda ba namu ba, saboda a namun da aka karɓe mana akwai rigar Fatima ta Zahra. Kana da abin da za ka ba mu wanda ya kai rigar Fatima? A namun akwai abin sa kwallin Fatima ta Zahra, akwai rawanin manzon Allah, akwai alƙur'anin manzon Allah, kayan da al-Imam Hussein ya fito da su, akwai takobin manzon Allah, akwai kaza, akwai kaza. Ya dinga lissafa, ya ce to namu muke buƙata, ba ma buƙatar wato wani misaye, ba ma buƙatar naka da zaka ba mu. An fahimta? Saboda haka sai ake da tabbacin cewa an dawo da kan al-Imam Hussein wato Karbala, an binne shi, an haɗa shi da gangan jikinsa. Sannan Ibn al-Jawzi a cikin Tazkiratul Khawas ya ce malamai sun yi saɓani dangane da kan al-Imam Hussein a ina aka binne shi. Yace mafi shuhurar ruwaya an maido da kan Madina tare da ribatattun yaƙi, daga nan aka dawo da kan zuwa gangan jikin al-Imam Hussein a Karbala, aka binne kan tare da gangan jikin. Haka malamai suka yi ta maganganu, amma idan muka kalli ruwayar da Ibn Dawus ya ka a cikin Luhuf shafi na 82, yana ce amma kan al-Imam al-Husayn an rawaito cewa an dawo da kan Karbala an binne shi tare da gangan jikin. Haka na Majalisi a cikin Biharul Anwar juz'i na 40 ya tambaya waɗannan mutanen su wane ne, kuma wannan kan nawa ne? Aka ce waɗannan mutane dai yan fashi ne aka kamo su, kuma sun wa gwamnati tawaye, yanzu an kashe manyansu, shugabansu ga kansa nan an rataye shi a jikin bishiya, kansa ne a jikin bishiya. Saboda haka sai ya tambaya wane ne shi, sai suka ce wannan da ka gani shine Husaini dan Ali dan Abi Ɗalibin.
Dan Fatima yar manzon Allah. Sai ce wani manzon Allah kuna nufin annabin musulunci? Suka ce wanne muke nufi in ba shi ba? Ba nasaran sai ce da su, ya fashe da kuka, ya ce ku taimake ni tunda za ku kwana a nan, wannan kan ya kwana a wajena, zan ba ku duk abin da na mallaka a duniya. Suka ce kan mu me ya fito da mu ba neman duniya ba, ɗauki kanka tafi, da safe ka dawo mana da shi. Ya ciro kan al-Imam al-Husayn, an ce ya shiga da shi ɗakinsa inda yake bauta, ya ɗebo ruwa ya wanke jinin da ke fuskar al-Imam, ya shafe masa ƙasa, ya ɗauko turaren almiski ya shafe kan al'imam da ke masa. Aka ce ya tsaya gaban al'imam salamullahi alaihi, ya ce ya kai wannan kai mai albarka, ya kai wannan kai mai alfarma, ina roƙon Ubangiji ya sanya ni a zumrar kakanka gobe alkiyama, kuma ina neman cetonka. Aka ce nan take sai kan al-Imam al-Hussein ya yi magana, ya ce da shi ka samu ceton kakana kuma ka rabauta duniya da lahira. Wannan kan na al-Imam al-Hussein shine ya laƙantawa wannan banasare kalmar shahada, ya karɓi musulunci daga kan al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi. Yana daga cikin mu'jizar kan da aka gani a wannan masira da kan al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi. Bayan nan malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Lokacin da aka taho da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tufafin da ke jikinta tufafi ne na kaskanci, saboda an kyakketa hijabinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka ganta zaka ɗauka baiwa ce. Lokacin da aka shiga da ita gaban Ubaidullah Ibn Ziyad bai iya gane ta ba, sai ce man hadhihi aljalisa, wannan da ke zaune wace ce ita? Ba ta yi man magana ba sai dai faɗa su uku. Sashin kuyanginta ne suka ce wannan Zainab ce yar Fatima, me kake nufi da ita? Ubaidullah Ibn Ziyad ya kalli Zainab ya ce na gode wa Allah da ya kunyata ku, ya kashe makaryacinku, ya tahabar da al'amarinku. A nan ne Zainab salamullahi alaiha ta buɗe baki ta ce mun gode wa Allah da ya girmama mu da Muhammad, ya tsarkake mu tsarkakewa ba kamar yadda kai ka faɗa ba. Ba wanda yake kunyata sai fasiki, ba wanda ake karyatawa sai fajiri, wanda waɗannan mutane kuma ba mu ba ne, wasu mu ne. Ubaidullah Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi ya dube ta ya kuma cewa ya kika ga aikin Allah yadda Allah ya da mutan gidanki. Wannan shubha da Ubaidullah ya zo da ita, ita tsohuwar shubha ce da har yau makiya Allah suke tafka tafka tafka, suke tafka ta'asa sai su jingina wa Allah. Yanzu abin da yake so a babun aƙida ya cire aikin daga hannunsu ya jingina wa Allah. Ina fatan an fahimta. A babun aƙida su suka yi abin da suka yi, amma yana so ya ce Allah ne ya yi. Wai ya ce da ya tafa kaifa ra'aiti sun Allah bi ahli baitiki, ya kika ga aikin Allah yadda Allah yi da mutan gidanki? Qalat Zainab tace kutiba alaihimul qatl fa barazu ila madaji'ahum, an rubuta musu mutuwa ne, suka fita inda za su akayar da su a yankan su. Wa sayajma'u Allahu bainaka wa bainahum, kuma da sannu Allah zai haɗa ka da su, ku kafa ku yi hujjaceceniya, ku yi husuma a gaban Ubangiji kuma su yi nasara a kanka. Sai Ibn Ziyad ya yi fushi, fushinsa ya tsananta, sai ya kuma cewa da ita qad ashfallahu nafsi min dagiyatiki, Allah ya shashe zuciyata da damuwata daga kangararren nan naki. Wal usatul marada, da masu saɓani, wato masu saɓa wa gwamnati, kangararru daga mutanen gidanki. Cin wannan kalma sai Zainab ta fashe da kuka, sai ta ce la'amri laqad qatalta kahali wa abarta ahli wa qata'ta far'i wajtusasta athali asli, fa in kana yashfika hadha faqad ishtufit.
Ta ce na rantse da Allah, ka karya min ƙashin baya, ka hallakar da iyalina, ka yanke min reshe na, ka tumbuke jijiyata. Idan wannan ne zai shashe zuciyarka, to ka shashe zuciyar taka. Wai da jin haka sai Ubaidullahi dan Ziyad tsinan nan Allah ya ce la'amri kad kana abuki sha'iran sajja'an. Yace wannan ta iya waƙe, dama babanki ai mawaki ne, gwani ne a gurin waƙa. Zainab salamullahi alaiha ta kuma dubansa ta ce me haɗa mace da waƙa? Ina da abin da ya shagaltar da ni wanda ya fi waƙa. Wannan abin da ke zuciyata ne nake amayo da shi. A nan Ubaidullahi dan Ziyad ya kalli al-Imam Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, ya ce da shi ya kai wannan saurayi, menene sunanka? Sai ya ce ana Ali ibn al-Husayn, ni ne Ali dan Husayn. Wai sai Ubaidullahi Ibn Ziyad ya ce ashe ba Allah ya kashe Ali dan Husaini ba? Allah, kun gani da sisa, ashe ba Allah ya kashe Ali dan Husaini ba? Da sisa makirci. A yaushe Allah ya kashe Ali dan Husaini? Mutanensa ne suka kashe Ali dan Husaini. A nan sai Imam ya shuru, sai wato al-Imam Sajjad ya shiru bai ce komai ba. Sai Ibn Ziyad ya ce me yasa ba za ka yi magana ba? Sai ya ce ina da ɗan uwa ana kiransa Ali, mutanenka kuma suka kashe shi. Ina da ɗan uwa ana kiransa Ali, mutanenka su suka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yake Ubaidullahi Ibn Ziyad kangararre ne la'ananne, sai kuma cewa ba Allah ne ya kashe shi ba, an ba mutane na ne suka kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi. Al-Imam Sajjad sai shiru bai ce komai ba. Ibn Ziyad ya kuma cewa kai magana mana. Sai al-Imam ya kafa masa istidlali, istishhadi da Alqur'ani, yana ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Qala sai ce anta wallahi minhum, kai kana cikin su waɗanda suka kashe su. Sai Zainab ta taso ta tunkari Ubaidillah Ibn Ziyad, ta ce da shi ya ishe ka kisan da kai a cikinmu, yanzu ashe har yanzu baka koshi daga jininmu da kashe ba, akwai wani da ka rage mana banda shi, shi kaɗai ya rage mana. Al-Imam Sajjad ya rungume gwaggwansa Zainab. Sai Zainab take cewa da shi ina roƙonka in dai ka yi imani da Allah yadda kake riyawa, ka kashe ni kafin ka kashe shi. In ka kashe ni, in za ka kashe shi sai ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da shi Ubaidullah Ibn Ziyad ya ga Zainab ba za ta bari wani abu ya sami al-Imam Sajjad ba, sai ya ce da wannan murito ƙyale shi, karka taɓa shi. Sannan Ubaidullah Ibn Ziyad ya sa a ɗauko mashi a zo a tsire kan al-Imam al-Hussein da kawunan sahabbansa, a ayari ana eho ana zagaye garin Kufa da shi, sai da aka kwan uku ana zagaya da kan al-Imam al-Hussein guri guri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan an kwana uku ana zagayawa da iyalan gidan manzon Allah, a wannan lokacin ne Ibn Ziyad ya kirawo Zahr bin Qais, a wata ruwaya kuma Zajar bin Qais, da Abu Burda bin Auf al-Azdi, da ke kamar yadda suka aka shata. Misali, muƙaddara daga Kufa zuwa Sham tafiya ce da za ta kai kamar kilomita 400 da wani abu, kilomita 400 da wani abu. An fahimta? Kaga muna magana kusan Abuja. To sai a ce mutum ne za shi Abuja, amma sai ya kama hanyar Gombe, sai da ya je Gombe ya kama hanyar Yola, ya kama hanyar Taraba, sannan ya dawo ta Benue, sannan ya dawo ta Nasarawa, sannan ya shigo Abuja, kuma daga Kano ya tashi.
Irin tafiyar da aka yi da su kenan. Maimakon a kama hanya abu Zaria, abu Kaduna, a shiga Abuja, to ba irin wannan tafiya aka sai aka yi sha tale-tale da su. So da aka yi dogon kewaye inda da ake tsammanin labarin bai je ba, sannan aka zagaya da su sha. Aka tafi da su sha. Lokacin da za a fita da su, aka ɗauko alimamu Sajjad Zainul Abidin, aka ɗauko wata sarƙa, sunan sarƙar Jami'a. Jami'a wata sarƙa ce da ake ɗauro ta daga wuya, a ɗaure hannu da ita, a ɗaure ƙafa, kuma tana da haƙora ita sarƙa. Idan al'imam ya ɗan muskuta da wuyansa, haƙorin sai ya soke shi, sai jini ya fita. An ce farar riga ce a jikin al'imam Zainul Abidin, amma kafin a isa Dimishka rigar gaba ɗaya ta koma jajawur saboda jinin da ke kwarara daga jikinsa. Sannan shi zajar, kamar yadda mai waƙa yake faɗa, a yasuquha zajrun bi darbi matuniha wa shimru yahduha bi sabbi abiha. Ayasuquha zajrun bi darbi mutuniha wa shimru yahduha bi sabbi abiha. Haka ake koran fa, haka ake, ga mai duka yana bugun bayansu, ga mai zagin su kuma yana zagin babansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka tafi har suka isa Dimishka. Da suka isa Dimishka, aka tsayi da su a wata ƙofa da ake kiranta Babu Sa'a, tana nan ita ma a Dimishka har yau. Nan aka tsaye da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da suka wuni suka kwana ba a yi musu izinin su shigo gari ba. Bayan nan aka shigo da su gari, da aka shigo da su gari aka samu wani kango, aka watsar da su a cikin kangon. Da aka zube su a cikin kangon, a nan ne mutane suka zo wucewa, tunda an shelanta cewa 'yan fashi ne, 'yan tawaye ne, wani mai ɗan sisi, mai ɗan silai, mai ɗan guntun gurasa sai ya wurga musu. Da gaske ne kan Husaini ɗan Fatima shine a gabanka? Ya ce eh, shi ne, shi ne. Ta ce da shi lallai ka keta alfarma Allah, ka keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan lokacin Yazid ya sa a yi gangan ku a kirawo manya-manyan mutane a Kufa, a Sha. Suka zo aka kewaye shi, aka ƙawata mazauni. Sannan ya ce a ɗebo kayan al-Imam Hussein da iyalan Imam Hussein da matekunsu a shigo da su don mutane su gansu su yi musu dariya. Giya sai kwararata, amma Allah da yake buwaye ne sai zama giya sai ta kewaye kan al-Imam Hussein, ba ta taɓa kan al-Imam Hussein, ba za ta taɓa kan al-Imam Hussein salamullahi alaihi. Lokacin da Yazid ya zauna tare da manyan gari a wannan lokacin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya duba al-Imam Zainal Abidin wanda yake daure da sarka, ya ce da shi, ya Ali dan Hussein, babanka ne ya yanke zumuncin da ke tsakanina da shi, ya jahilci haƙƙina, ya yi jayayya da ni akan gwamnatina, saboda haka Allah ya masa yadda ka ga abin da ya masa. Al-Imam Zainal Abidin irin waɗannan kalmomi suna faɗin su ne domin kaɗa hankulan mutane. Al-Imam Zainal Abidin salamullahi alaihi ya ce Ubangiji yana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wannan abin da Yazid ya bashi amsa kenan. Akwai Fatima ɗar Imam Hussein, ana kiranta Fatimatu Sugura. Fatimatu Sugura ta ce lokacin da aka zaunar da mu a gaban Yazid, na kyarma ina makyarkyata, na zaci hakan zai faru, na ce an goggona Zainab so suke su mai da ni baiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zo na rungume Zainab, Zainab ta riƙe ta, ta dubi Yazida, ta dubi shi wannan mai magana, ta ce wallahi ƙarya kake, Ba ka da ikon ta zama baiwarka matuƙar kuna addinin kakanmu manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wannan yanayi ne Yazid ibn Muawiya la'anatullahi alaihi ya umarci wani mai huɗuba cewa ya miƙe ya yi huɗuba, amma a huɗubar abin da zai yi ya zagi manzon Allah. Ya ku jama'a, waɗannan mutanen manzon Allah ba a bakin komai yake a wajensu ba. Al-imam amirul mu'minin ba a bakin komai yake a wajensu ba. Haka sai da Lara Fatimatu Zahra ba a bakin komai take a wajensu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.